fito da nagartattun ayyukan da ya ce ko yanzu suna da yaƙinin cewar za su kwashe daidai da talakan ƙasa Najeriya a dangane da sha'ani na kamun ludiyon gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, muna maka lale marhaban a madadin hukumar kafafen wannan yaɗa labarai.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To shirin Farfajiyar Siyasa dai shiri ne da yake zo muku a kafafen yaɗa labaran da suka haɗar da Hikima Radio, Aminci Radio da kuma Express Radio, da muke kawo muku dukkanin wannan shiri a ranar wannan Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 tare da ni Idris Muhammad Abdu. Wanda alhamdulillah, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ga dukkan masu bibiyan shirin Farfajiya, ko da a makon da muka yi bankwana da shi a cikin wannan da tattaunawa, mun yi batutuwa da dama, kama daga kan fito da ayyuka na gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma tsokaci da aka yi da nasiha dai da ko da yaushe kake yi domin dai a tsaya a kalli ci gaban talaka da kuma haɗin kan al'umma, musamman yankin ka na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan mako ma dai gashi mun sake dawowa, kuma al'amura da dama sun faru a siyasance, kama daga kan gwamnatin Asiwaju nan ka jihar ka ta Kano da kuma jam'iyyar ka ta APC da a jihar Kano ake ganin ta zo da wani sabon salo na ɗauko layin da kowa yake ganin shine mafita a tafiyar siyasar sa ta jam'iyya ta APC a shekara ta 2027. Amma duka kafin nan, bisa al'ada mukan faro da sha'ani na birnin tarayya Abuja da Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake can, sannan kuma mukan miƙa saƙonni na ta'aziyya da gaishe-gaishe da kuma addu'a ga iyaye mata. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, yau ma dai da wannan albishir za a fara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Idris, muna godiya kamar yadda aka saba. Allah ya saka da alkhairi ga wannan ƙoƙari da ake yi. Ba kwa gajiyawa, ba ma gajiyawa. Allah ka kara mana lafiya da zaman lafiya. To kamar yadda aka saba, ala kulli halin mukan wa musulmi na duniya addu'o'i da roƙo gare su wurin Ubangiji Allah ya yarje mana, ya yarje musu gaba ɗaya. To dukkan mata masu ciki na duniya musulmi gaba ɗaya, da wanda suka haihu da wanda suke shirin haihuwa. Wanda suka haihu, muna roƙon Allah ka ba su lafiya da abin da suka haifa, ka albarkace shi. Wanda suke shirin haihuwa, muna roƙon Allah ka sauke su lafiya, ka albarkaci abin da za a haifa don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi na duniya wanda suka yi auren 'ya'yansu a wannan lokaci, muna roƙon ka Ubangiji ka yi wa auren albarka, Allah ka yi wa auren albarka, Allah ka albarkaci auren da aka yi don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi marasa lafiya gida da asibiti, muna addu'a, Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka bai marasa lafiyan mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi wadda suka mutu, Allah muna roƙonka tun daga kan kakanni, kakannin kakanni, sahabbai, Allah muna roƙonka, Allah dan arzikin Annabi Muhammadu, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kanmu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yi mana gafara dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To Malam Idris, wannan kenan. To kamar yadda ka faɗa, akwai ta'aziyya da za mu yi na kusa. Akwai wannan matashi mai jan sanda.
Najib Cuwe ba?
Najib, shi ma Allah ya masa rasuwa a wannan lokaci ko? Shi ma ka san dan gwagwarmaya ne.
Kwarai da gaske.
To Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya ji kansa da gafara, Allah ka yafe masa.
Amin, Garba Kore.
Babban malami na Madabo, shi ma Allah ya masa rasuwa. Ka san ni mutumi na ne. Babban malami, Allah ya ji kanka. Allah ya gafarta masa. Ba na manta wani lokaci na dawo daga Nijar, na je gidan Abubakar na Cota, Malam na Cota, Malam Abubakar, malam mai almajirai, malam mai malamai. Na je mun yi wata ziyara da ni da wani amini na. Wannan zuwa da muka yi ziyara, ziyara ce wadda mutane da dama a Kano na yi farin cikin wannan ziyara sakamakon yadda shi malamin ya aiko ya ce a gaggaishe su. Akwai Malam Ali Harazimi, Allah ji kansa da gafara, ya bani leta ya ce a kai masa. Akwai Malam Nasiru Kabara a lokacin, shi ma Malam Abubakar na Cota ya bani leta ya ce a kai masa. Akwai babban malami ya ce in gaishe shi da baka. Sannan akwai Malam Umar Sani Fagge, ya ce Malam Umar Sani Fagge yana nan? Na ce yana nan. Ya ce to a riga sauraron karatunsa sosai, malami ne mai fikira kuma akwai annabi a zuciyarsa sosai, in ji Malam Abubakar na Cota. Shi ma ya ce a gaishe shi. To waɗannan cewa in je har gida in gaishe su guda biyu, da Malam Nasiru Kabara da Malam Ali Harazimi. Waɗannan ku cewa in an gansu a gaishe su, ka san gaisuwar manya. Sannan yi mun sharshi akan Malam Umar Sani Fagge, ya ce a riga sauraron sa, yana da fikira. A lokacin yake gaya min cewa wannan malami komai daɗewa zai wa musulunci shidima, kuma akwai annabi a zuciyarsa sosai.
Ka san kalmar da shi masu malaman suka yi kalma, wato akan kasa, in baka san malamai ba, wato kakan kasa me yake nufi. Kaga a ce wai akwai zuciya, akwai annabi a zuciyar wani. To mu a kallon mu duk musulmi, Malam Idris akwai annabi a zuciyarsa.
Ƙwarai da
To Malam Abubakar na Cota yace akwai annabi a zuciyar Malam Umar Sani Fagge, akwai annabi sosai a zuciyarsa. To magana ce ta manya. Shi ban taba ganin sa ma na gaya masa ba, amma tunda cewa a yi a gaishe su kuma a diga sauraron su. To a lokacin da ya faɗa haka, shekara yanzu akalla shekara ta haura 20 da yin wannan al'amari. Malam Idris, akwai abokina Malam Ya'u, ina nan a Gwale, direban babban mota ne a gidan Onye Cikunyar aiki. Malam Ya'u nan yanzu ina jin yana Ƙofar Ruwa, a ba nan Ƙofar Ruwa ba, yana Sabon Titi ne na ke sai da motocin nan. To Malam Ya'u yana nan, wani gajere abokina ne, mutumin Warawa ne shi ma asalinsa.
Makoci ne.
Eh, makoci ne. Ai shi ma wannan, kamar yadda Malam Abubakar na Coca ya ce akwai annabi a zuciyar Malam Umar Sani Fagge, to shi ma Malam Ya'u nan akwai annabi a zuciyarsa. To mun dai zai ziyarce ziyarce irin wannan. To da dama nakan kasa mantawa. To da aka ce yau ya mutu a wannan sati, sai na tuna da wannan tarihi tarihi. Eh, malam Allah ya ji kansa da gafara.
Jikan Malam na Madabo.
Eh, Malam na Madabo manyan malamai ne. Idan ka je gurin mutanen nan da suke waje, wanda ake kira waliyan nan, wato manyan malamai na duniya wanda suke, ka san a gidan Malam Abubakar na Cota ne ni da kaina wato ban san sanda na fashe da kuka ba. Saboda zikiri. Malam Idris, saboda zikiri. Wallahi mota ce irin Brazil ɗin nan muka je da ita. Kan motar na hau saboda mun gaji.
Saman motar?
Eh, zan yi bacci. Na kwanta ana zikiri da'ira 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 a wannan gida. In ka je, duk wanda ya taba zuwa yanzu ina ji na dai mutumin Kano yana jin wannan program din. Idan ka je gidan Malam Abubakar na Cota, wato ba mace ba namiji ba yaro ba babba, zikiri.
Kowa.
Yan mata da'irarsu daban, matan aure da'irarsu daban, matasa da manya da dattawa. Wallahi malam, zikiri ne in aka soma shi babu dare babu rana, Allah kawai ake kira. Kuma baiti ne gashi nan ba adadi, wannan suna nasu, wancan suna nasu. To ina bacci, gajiya irin ta harkar tuƙin harkar mota. Na samu ɗan fulo na kwanta, bacci ya ɗauke ni sosai. Wallahi Malam Idris, saboda zikiri motar nan ce ta tahe ni.
Jijjiga ta kuma.
Eh, motar nan wallahi ina kwance a kai sai na ji kawai tana yib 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 yib. Kaga da kaga hakan nan? Wallahi al'azim haka na ji motar nan tana yi. Sai na waye gari kawai na ji ana lila ne yib yib yib. A tsaye take fa, ba wai taba ta ake ba.
Ba kuma kowa a ciki sai kai a sama.
Wallahi al'azim ba kowa, ba ni kaɗai ne a sama ba, muna da mun kai mu uku a kan can kan sama. Na san in ka duba za ka ga mota, babban mota tana da wani guri da ake hawa a kwanta da muke ɗora kaya mu ɗaɗɗaure. To ina farkawa daga haka kawai nake akan motar yib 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 yib, na ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji kudura.
Wallahi Malam Idris, ban san sanda na fashe da kuka ba saboda daɗi. Zikiri, in kana so ka ji inda ake kiran Allah da kalmomi na girmamawa, Allah ya ji kan Malam Abubakar na Cota.
Amin.
Waɗannan manyan waliyai sun yi wa musulunci shidima. Muna alfahari da tuna su, muna alfahari da irinsu su ma Nasiru Kabara, Allah ya gafarta musu.
Amin.
To wannan dan misali zan maka.
Alhaji Garba.
To sai mu dawo kan Yawwa, mu shiga gadan-gadan, mu ga mu tafi garin Abuja ko?
sha'ani na siyasa. To ka san Khadimul Islam baba.
Eh, to mai girma Khadimul Islam, na gwaggo ikon Allah, na gwaggo bawan Allah, na gwaggo mai tarin mahasada, na gwaggo mai tarin masoya. Ka san Allah yawa annabi kima wanda ba kwatance, kuma shi yafi kowa yawan masoya, shi yafi kowa yawan makiya.
Gaske.
To in Allah yana son ka sai ya jaraba ka, sai ya baka yawan masoya, sai ya baka yawan makiya. To Ganduje ya haɗa waɗannan guda biyu. In ka ga Ganduje, mai zagin Ganduje da mai jin haushin Ganduje, in ka tambaye shi mai Ganduje ya yi maka, da yawa sai ya ce ai na ji an ce yana yin kaza, an ce ya saci dala, na ji an ce Ganduje ‘ya'yansa da matansa ya fi so, sai abin da matarsa ta ce, kawai abin da za a gaya maka kenan. To akan wannan ne baka son Ganduje?
Sai ka ji mutum, na sha tambaya irin wannan, mutum yana ai ni Ganduje bai na ni ban Ganduje bai mun ba, Ganduje in ne ya bata min rai da isa ci dala isa ci ai. To kai haka kaji an ce ai. To amma dai yanzu ko ba komai, zancen sace-sace a Najeriya ko jihar Kano an yi an kuma yi.
Ya zama ruwan dare.
Eh, ya zama ruwan dare. Shi ba baka kama shi ba ma, shi baka kama shi ba, amma ga yana ana ta kama mutane, wani ya ɗebi biliyan kaza, wani ya ɗebi miliyan kaza, wani ya saci shinkafa kaza, wani ya ɗebi masara kaza, wani ya ɗauki gayi nan dai. To dai wala ta jassasu, in ji Allah.
Ka tsananta bincike.
Eh, ba bincike. Shi yasa kullum ne wata magana a baya nake wasu maganganu nakan ce kowa ya samu nama bai. Ita Najeriya baka cewa wani da tsarkin sa kalauki, gwada shi da kuɗi ka gani. An kuɗi suka shiga ko ka rabu lafiya, to ka iya bada labari.
Ba ma sai ɗan siyasa ba.
Ba dan siyasa kawai ba.
Kowa.
To shi dan siyasa ma tasa ce ta fito. Shi ka samu ma abun burgewa irin dan siyasa? Malam Idris, dan siyasa ne fa zai je in ma satar ce, in ya ɗebo zuwa zai tara mutane ya raba musu. Ku karɓa ku zage shi, ku karɓa ku yabe shi. Yadda duk kuka ga za ku yi dai gahi nan. To shi wani mai laifin in ya danna satar ko in ya danna laifin ya zalunci wanda zai zalunta, za ma ka gan shi ne? Malam Idris, talaka zai gan shi ne? Yanzu kasuwa ce, sai ka ji an ce wani babban dan kasuwa ne, amma a wannan kasuwancin nasa in ka ji algos ɗin da ya danna, barnar da ya danna ya hayanci mutane, ai Allah ba zai bari ba. To mu dai muna kallon mutane a matsayin duk muna neman Allah ya mana gafara. To Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya masa wannan baiwa. Ganduje ikon Allah, muna jinjina, muna ƙara ganin girmansa. Mu kullum muna roƙon Allah ya ƙara masa haƙuri, ya ba mu haƙuri irin nasa, ya ba mu juriya irin tasa. Allah ku da ya halicci bawa bai bar shi ba da man sai ya tsara masa ƙalubalensa kala kala. To Ganduje kenan. To yanzu maganar da muke yi, Abdullahi Umar Ganduje ya tafi umara ranar Asabar.
Ba baya kasan ma?
Eh, ya tafi waccan Asabar din yana umara da shi da madam, wato gwagwa kenan.
Uwar gida.
Yawwa, yawwa, Malam Idris, muna godiya. To suna can ana fafatawa, ana ta dawafi, ana gaya wa Allah bukatu. Bukatun Najeriya, bukatun iyali, bukatun yara, bukatun Kano, matsalolin duniya, musulmin duniya, duk Ganduje na ce ne musu addu'a. Mun gode Abdullahi Umar Ganduje. Kuma wannan tafiya da kai ta ziyara gurin Annabi, Allah ya karɓa. Allah ya kai ne ya kai ka lafiya, Allah ya da mana da kai lafiya. A ce ma muna gaida gwaggo, muna gaida madam. Mutanen Kano suna gaida madam. A madadin wannan teburi. To ai mutanen Kano masu sauraro na da yawa masoya ne ai. Yayin da su suke ji, kuma su a madadin sa na tura. Na tura nawa, na tura nasu ko? Yanzu na zo na buɗe baki a wannan tebur din. Na ce mutanen Najeriya kun ci kaza kaza ko ai yan Kano ne suka zaga. Na ce Allah ya wa mutanen Najeriya kaza, yan Kano ne. Bakin Garba Kore baki ne na dan Kano, dan asalin Kano. To kuma abin da ya faɗa na alkhairi da Kanawa ne suka faɗa. Ai tarbiyyar ta Kano ce. Idan na waye gari na zama wani iri irin wanda zan dinga dura ayar, kaga Kano na cutar. To muna godiya. Jama'ar Kano, muna tabbatar muku cewa Abdullahi Umar Ganduje ya tafi wannan guri mai tsarki. Ana can ana fafata addu'a, ana gaya wa annabi, ana gaida annabi, ana gaya wa Allah bukatu. To Allah ya karɓa.
Amin, Garba Kore.
Eh, Allah ya karɓa. To wannan kenan.
Sha'ani na gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Tinubu na kowa, Tinubu na talaka, Tinubu na masu arziki.
An ji zai yafe wa wasu, Garba Kore.
Ya zai yafe?
Zai kuma karrama wasu.
Malam Idris, a nan muke hira da ku.
To.
Mutanen Kano suna jin mu. Kala biyu ne mu. Wasu su ce Tinubu sai ya faɗi. Wasu su ce Allah ya taimaki Tinubu. To mu abin da ya sa muke irin wannan maganganu na gyara da shawara da roƙo Allah ka mai da Tinubu kan kujerarsa, da roƙo Allah ka taimaki Tinubu akan wannan kujera da yake kai. Mun fahimci Tinubu. Malam Ibrahim Khalil kullum yana magana a karatunsa yakan ce fahimta fuska. To mu a Kano, mu 'yan Kano irina, 'yan arewa irina, mun fahimci Tinubu. Kuma ba mu hana kowa ya ki Tinubu ba. Wanda yake ganin Tinubu ya zama masa matsala ya dage. In dai Tinubu ne matsalarsa to sai ya dage. Wanda yake ganin Tinubu alkhairi ne, ya fahimci Tinubu, shi ma ya dage irina, ya faɗi gaskiya, ya kuma yi kira ga masu fahimta iri tawa, sannan ya yi addu'a ga ƙasa. Malam Idris, wannan siyasa da muke yi ta yanzu, shi masoyi yana da wuyar ganewa, shi muƙiyi ne bai da wuyar ganewa.
Da wuri ake gane.
Da wuri ake gane muƙiyi. Ka san dalili a nan? Ai muƙiyi yakan fito gaba da gaba ma ya ce baya son ka kuma baya yin ka. To shi ɗan siyasa Allah ya masa wannan baiwa da zai jure kuma ya ce ba komai na gode, ya yi gaba, sai ya tadda masoyin. Wani kuma yana waje ɗaya tsananin son ka yake yi, ba zai iya zuwa ma ya faɗa ba, ba za ka gan shi ba, zai ji ka ba. To haka Allah yake yin duniya. To Tinubu, dalilan da yasa muke son su kullun ƙara bayyana suke yi.
Dan kai komai za ka yi, ka yi da hujja. An ce ka ƙi mutum dan Allah in za ka ƙi shi, ka so shi dan Allah in za ka so shi. Na faɗa na kuma faɗa, abin misali ne daga nan har bayan gwamnatinsa shekara 8 Allah ya bashi, ba za mu daina wannan misalin ba. Rangwamen abinci mu a gurin mu alfarma ce daga Allah, amma shugaba ya yi ƙoƙari sakamakon dagewarsa an samu rangwamen abinci, kuma har yau yana cewa shi abinci ya matsa da a Najeriya.
A hakan ma.
Har yanzu ɗin nan haka yake faɗa. Manoma sun yi ƙorafi kala-kala akan taki, ga taki nan an ɓarko shi. Yanzu jiya ake bani rahoto daga babban guri Abuja, wallahi ba son zuciya nake faɗa ba. Aka ce, "Garba, taki fa mun shigo shi mun makura 'yan kasuwa masu saya su ajiye." Amma da yawa mutane ba sani ba, sun lode shi inda suke yi na amfanin gona dan yayi tsada, haka suka yi ana ta shigo da shi, amma ba a nuna musu ma gwamnati ce take kawo shi ba.
An fara shigo da shi kasuwa?
Taki ai ya bazo. Taki yanzu aka ce da kai a fito da takin da gwamnati ta shigo da shi, wallahi ba za ka yi da cewa wannan takin gwamnati ta kashi ba.
Amma Farashin fa, Garba Kore?
Kuma yana nan ana shigo da shi. Farashin yanzu ai kaga akan abinci na ga wata baiwa daga Ubangiji. Lokacin da muka ba da shawara a shigo da abinci, Allah ya yarda aka karɓi shawarar mu ake shigo da abinci Najeriya. Farkon shigo da shi ce aka yi araba kyauta. Na sha baku misalin nan. Sai aka samu matsaloli, aka fahimci gwamnonin nan suna da son zuciya. Har ma a nan Kano, abin misali, an raba ma abin biyu. Aka ce Barau shine jagora, shine sanata, shine yadda yake deputy senate a ƙasa, to shi zai zama madadin gwamnatin yan APC a nan jihar Kano, shi zai raba. Shi ma da izo aka yi raban, ya ba da masu raban, aka yi abin da aka yi, sai aka gano nan ma an samu akasi kaɗan daga ciki, amma ya fi na baya kyau akan yadda gwamnatin Kano ta yi nata. Sai aka ce to gaba ɗaya ba Kano kawai ba, kuma akwai jihohi duk da suka kwatanta wannan gazawa ta gwamnoni, wadda gwamnoni sun zo sun yi wani abu nasu sai suka mai da abin na jam'iyya. Idan ɗan APC ne gwamna, aka kawo abincin nan daga tarayya, sai bai yan APC Yawa, fiye da yan jam'iyyar adawa.
Ramin kura.
To kuma shi Tinubu ba haka ya ce ai ba. Kaga ai a nan Kano ma ai korafin da mu muka yan APC, an kawo abincin, shi mai girma gwamna ya raba abincin, ko ya sa a raba abincin, ko shi ya ce ai haka ko ba shi ya ce haka ba, amma yan APC ba su samu abincin ba. Ko da sun samu, ba za a ce wani bai samu ba gaba ɗaya, amma wanda suka samu kalilan ne. To sai ake ganin kaman shi ya ware nasa shi ma. Wannan shine hadarin rantsuwar da ake ta yi ta Qur'ani akan mulki, abinda kullum nake faɗa mutane suke jin kaman son zuciya ne. To kaga anan shi ma sai ya zama an kasa. To duk Tinubu ya ce to duk a bar da wannan, mafita shine a sai da abincin a ran arha. To yan kasuwa su kuma za su saye. Sai Tinubu ya ce su saye, sai na ƙure su. Ya ce ko dai kana saye ne dan ka sayar. To idan aka yi ta kawo maka shi, aka yi ta kawo maka shi, ka cika satanka, ai ka bari dai, dole ne ka haƙura, wanda bai isa saya ba ma ya saya. To ita aka yi yanzu ta kasance ba wanda isan ta inna Tinubu dakatar da tsadar abinci, sai da ya wahala ya sai da abincin arha. Masu jarin ƙasar nan suka saye abincin iya sauransu, suka cika suto suto, yanzu ya zame musu abin da ake cewa ƙababa, gashi nan.
Sai fito da shi.
Ba baya za su yi, dole su fito da shi, dole, ko kana so ko baka so. Anan Tinubu ya ƙoƙari. To he muke Tinubu saboda Allah, saboda kawai bai rabe ne, an ce dan kudu ne. Ni wannan kabilancin ba za a same ni da shi ba har na daina siyasa, ba zan yi shi ba.
Kai ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Al'umma ɗaya, amma tabbas na san nawa ya fi wani. Amma wannan a zaɓen ƙasar nan, a tsarin ƙasar nan, na ƙure soyayya ta akan shugaba na baya da tunanin shi ne zai mun alfarma da ba za a yi mun a wani guri ba. Malam Idris, in za mu yi hankali za mu yi hankali, in ba za mu yi hankali ba a kan zaɓen baya, to ba za mu yi hankali ba. Na sha faɗar wannan, ba zan daina misali ba. Allah ma bai hana ni misali ba. To saboda haka na yi misali na, ina yi ne dan abin da na sani a kansa, dole zan yi magana. Yau Tinubu ya zo ce a karya, gashi nan yanzu ana samu, ko ba ka yadda ba ka san ana samun sauƙi. Da in ka mika ₦500 yarinya ta zuba ma dan abinci a roba, in ka watsa a kare lauma biyu zai yi da shi, ba kai mutum ba. To yanzu gashi nan, ko mutum yana so ko baya so, a yau ɗin nan sabon barkono, ba ma wani barkono dukkansa baya huce kwano, baya huce ₦500.
Kwanon barkono.
Abinda aka dinga sayan sa 3,000, 5,000, an sai kwanon barkono. To yanzu a rayuwa ta duniya, wannan shugaba sai mu ce sai mun kada shi kawai dan bai bai wani minista ba, bai bai wasu mukami a gwamnatinsa ba. Ita ce ba take faruwa. To irin wannan abubuwa su ne mu a kallon da muke yi.
Yanzu ka gani dalilin wannan magana da nake ta wannan shimfiɗa, magana kai akan mutanen da zai wa alfarma ya cire musu zargin da ake musu a Najeriya. Faruku Lawan yau ya shigo ciki. Mu ɗauki Faruku Lawan shi kare a arewa kurum. Kowa ya san Faruku Lawan ɗan jihadi ne. Lokacin da suka yi mulki da Gali na Abba, su da su Barau sanata ɗin nan tare suka yi da Gali, Allah ya ji kansa, murga yayi Gali na Gwali, da kuma abin da ake waɗannan matasa da ake cewa irin su wannan da ya mutu a Kumbotso kwanan nan, dan majalisa shi ma.
Honorable Ali.
Ali, yawa. To waɗannan fa su ne 'yan tawagar Gali na Abba. Faruku Lawan ɓangaren ilimi ya zama shugaban kwamitin ilimi a wannan gwamnatoci da suka yi gaba ɗaya. Kowa ya sani Faruku Lawan ya yi jihadi a wannan tenuwa da aka yi. Amma saboda a ɓata musu suna, aka yi masa ƙazafi, aka yi masa dabara, au ya karɓi kuɗin nan, au ma bai karɓi kuɗin nan ba. Ai ana karɓar kuɗi a mulki.
A kurkuku ya jefa, Garba.
Kaga, ai muna magana ne, ai zargin da ai wayo aka yi masa. Kuma duk ɗan Najeriya ba wanda baya karɓa kuɗi. Duk ɗan Najeriya, ba ina halattawa bane dan na faɗa haka, amma ka sani ba wanda zaka ɗaga ka ce bai taɓa karɓa kuɗi ba. To sai aka yi ma wayo, aka yi ma bidiyo, aka yi ma sharri, aka ce ya karɓi kuɗi, ya ci rashawa. Ita ce fa ta kai shi kurkuku, Malam Idris. Daga arewan nan da kudu aka haɗa aka yi mar wannan. Me ake so ne? A ɓata tarihin su Gali na Abba, a ɓata tarihin Kanawan da suka tsaya suka yi kishi. Faruku Lawan yana ciki, sai da aka kai shigar. Yau mai girma shugaban ƙasa ya ce wannan zargin da aka yi maka tarayya na gwamnatin tarayya, na yafe maka. Yanzu Kano kawai ya ce ki Tinubu, na yafe maka a gwamnati na, ni shugaban ƙasa bai rabe daga Lagos, na yafe wa Faruku Lawan ɗan Kano, na yafe masa zargin da aka yi mar. Faruku Lawan, an hana ka takara, an hana ka riƙe wani appointment na mulki saboda wancan kasafi. Yanzu ni gan Tinubu na wanke ka tas da soso da sabulu, na yadda ka fito takarar duk da kake so a Najeriya, na kuma yadda a baka duk mukamin da kake so a baka a Najeriya. Tsarkakakken mutum ne kai, tamfar wanda ya haji da umara.
Daidai ne kuma, Garba Kore?
Daidai ne, ƙauna ce, soyayya ce.
A wai kar a buɗe hanyar rashawa misali, Garba.
Ta me kamar yara? To fasa kaga ka duba soyayya da aka gwada mana, akan ta nake magana. Ita rashawa fasa ci za a yi? Kai ka isa ka soke rashawa a Najeriya? Kai ma za ka yi an kana so a daina shi rashawa, sai dai a tara ma a ƙone. Duk ɗan Najeriya da kaji an ce bai isa ya ci rashawa ba ko ya daina cin rashawa, abu ɗaya za a yi kawai, a mana kuɗin goro, a sa mu a wani guri, a murɗe mu, a niƙe mu, duk mu ba duniya. To a yi sababbi. Amma duk wani babba da zai zare ma ido ka ce Garba ya gaya maka, wallahi ba za a daina cin rashawa a Najeriya ba. An wa Faruku Lawan shari'a kan wannan. To shikenan, Tinubu yau ya zo ya wanke shi kalkal saboda soyayya arewa. Amma wai a jihar Kano sai ka ji mutum ya hau ya shiga rediyo, in Allah da Tinubu sai mun ka da kai. To Tinubu ne hana ka da kake rayuwarka ta duniya tun farko baka san ba sai lokacin Tinubu. Kakannin ka nawa ne? Ka duba tarihin kamar duk gidanku kuɗi ne a zubira, Tinubu ya zo ya ƙwace. An raina mana hankali. Tinubu ne ya ce kar ku yi sana'a, ko ku Tinubu ne hana ku sana'a? Tinubu ne hana ka jari? Tinubu ne ka nema ya ƙwace? Ga abin da ake nan a jihohi, gwamnoni muna kallo. Ko a wannan satin da ya wuce, Malam Idris, abin da aka bai gwamnonin Najeriya su raba, tiriliyan 3 da miliyan 800 da wani abu.
Gabaki ɗaya dunkule?
Tiriliyan 3.
Garba Kore.
A dunkule.
To a ina aka samu wannan kuɗin?
Ba a taɓa, duk duniya ba a taɓa yi ba, ba wai Afirka ba, duk duniya ba a taɓa yin shugaban ƙasan da ya bai gwamnoninsa wannan kuɗin ya ce su rarraba su yi wa mutane shidima ba.
Tiriliyan 3.
Tiriliyan 3 da miliyan 800 da wani abu, da biliyan 800 da wani abu, ba miliyan ba, biliyan 800 da wani abu. Jarida ce na ganta, gata nan. Malam Idris, ka kallaci abin da nake faɗa da ka kallaci abin da bana nake, ko ka kallaci abin da bana faɗa. Gwamnoni ake wannan a Najeriya ba a taɓa yi ba, a Afirka ba a taɓa yi ba, a Turai ko ƙasashen Laraba ba a taɓa yin gwamnan da yi wannan kasafin ya ce da gwamnoni ku ɗauka ku yi abin da za ku yi ba. Yanzu ina suke kuɗaɗen? Ganduje ne ya yi mulki shekara 8. A watannin da gwamnatin Kano ta yi yanzu, Ganduje bai karɓi wannan kuɗin ba. Tinubu ya kawo su, ga su nan. Amma in zace ta yi sai a ce ai wane yayi kaza, wane yana kaza. Shi Faruku Lawan, lokacin da aka yi masa wancan kazabin, ka san yawan kuɗin gaba ɗaya?
Yawan kuɗin gaba ɗaya aljihu zaka sa suka je ka batar. Amma sai da ya je kurkuku, Kuje, a Kuje aka je aka daure shi.
Darajar kuɗin za ka kalla.
To, darajar kuɗi ko rashin darajar kuɗi, kasafi ne. Amma Tinubu ya wanke shi.
Amma ba siyasa bace, Garba Kore, wannan?
Ko ma mece ce ita siyasa, me laifin ta in taimaka wannan? Ko mece ce ma? Wai wannan ne muke cewa sai mun kada shi daga Kano. A Kano yake cewa ba a san sa. Sannan kuma kullum nakan yi magana, idan har wannan mutumin zai kallaci Umar Abdullahi Umar Ganduje iwa Faruku Lawan, domin wani abun Ganduje ne.
Shi ya sila?
Ganduje ne sila. Ko yau ka buɗe waya zaka ga Faruku Lawan, zaka ga Ganduje. Shi ya dinga ɗaukar sa yana tafiya da shi, kai nan kai nan, yadda yasa aka wanke shi. Ganduje ne. Ko Faruku Lawan ya sani ko bai sani ba, ko ƴan uwansa sun sani ko ba sani ba, ko mutanen Kano sun sani ko ba sani ba, Ganduje sanadiyarsa aka wanke Faruku Lawan ya koma karkar.
Su tafi su yi mai godiya.
Ko ba su yi godiya ko ka su yi godiya, Ganduje ne. Kuma Ganduje ya san laifin makiyansa, kuma bai ce a kama su ba, kuma yana da iko. A yanzu ɗin nan makiyansa da suke gaba da shi, ba laifin da baya hannun Ganduje nasu, da sabon da tsohon, kowanne yana da document ɗinsa yanzu. Ai yana da yadda zai ce a kama wani, ga hujja, ga data, ko abinda kuke cewa data, yana da hujja. Amma ya je ya kwaci Faruku Lawan, ya san aka yi matsarki saboda kishin Kano. Mutane ba su fahimci Ganduje ba. Haka shi ma tunan mu gashi nan. To yanzu irin waɗannan mutanen da abin da suke da yadda muka samu kanmu a ciki a yanzu, ni ina so in gaya mutanen jihar Kano, kar mi gaban banza, kar mi gaban rashin dalili, kar mi zaɓen banza, kar mi zaɓen rashin dalili, mu cire son zuciya. Na yi gori ko kwanaki ne wa Kwankwasiya gori, na ce kullum kuna jira Tinubu ya gaya muku abin da zai muku ku shigo jam'iyya, ku biya bashin da aka yi muku ma. Tinubu ne ya tsaya gwamnatin ku kuke wannan abin yanzu, ku yanka can, ku sai da can, ku kwahi can, ga kuɗi nan zubo su ake kamar ruwa.
Suna yanke yanken ne su?
Oho, ko ma kasa ko ɗazu na ga wani a waya, an je wata makaranta ana yankawa, za a yanke filin makaranta.
Kuma?
Me suka ce a nan da muna yi? Sun ce mun sai da makarantu, mun sai da masallacin idi, mun sai da waye. Irin wannan hasada da fitina ke mun yaƙe ta a Kano gaba ɗaya, mun taru da mu da ku, sannan komai zai koma daidai. Amma zancen ka ce wai wani kar cire hawa ko kar ya karɓi kuɗi, ba kai saka hana ba a Najeriya.
Wanda za ku karrama kuma ba, Garba Kore, an ce shugaban ƙasa zai karrama wasu manyan.
Su kuma waɗannan zai mutunta su ne, kamar abin da ake cewa irin abin nan da aka bisa Abdullahi Umar Ganduje a baya, abin da ake cewa dakta ko dakta ne.
Lambar girmamawa.
Yawa, lambar girmamawa. To 993 ai da bakwai zai bai a cikin 1000, mutum uku ne babu.
Za a karrama su.
Tinubu zai karrama su. Yawan su a arewa suke, yawan su a arewa suke, saboda kima da mutuntawa. Kuma Allah da kansa daman ya karrama dan adam. Idan Tinubu ya ce mutane ku zo in karrama ku, ko da an ce siyasa ce, Allah ne ya fara karrama dan adam. Sannan Tinubu shi ma yi koyi, ya ce bari in kwatanta in yi alkhairi irin na karrama dan adam. Wannan wai shine abin da ba a so. Ga Tinubu nan zai karrama su, zai ba su wannan. Da fa shugabannin baya mutum 100 suke tara, 200, 150, mutum 10 ma sai su tara su ba su wannan abu. Ya ce yau shi mutum 1000 zai bai, ba mutum uku. Dan Allah wannan, Malam Idris, dan Allah wannan, wai wannan ne abin a kada shi har a tuna baya irin abin da muka fuskanta a baya na bala'i. Yanzu Faruku Lawan ya tuna gwamnatin baya wace rana ta yi masa? Dan arewa ne ya mulki, dan arewa ne shekara 8, dan arewa ne ya mulke mu, dan uwansa ne, yaran mu ɗaya, Hausa Fulani. Ya shekara 8 yana mulki, ba taɓa tuna Faruku Lawan a Kuje ba, a kurkuku.
Ka san gwamnatin baya da ta yaƙi rashawa, Garba Kore, shine abin da aka
Ai wannan ya fi yaƙa rashawa fiye da na baya.
Masu gudu su gudu aka dinga cewa.
To ai masu gudun su suka tsaya, wanda za su tsaya kuma suka gudu. Abin da ya faru a bayan, misali zan baka. Shi yanzu Faruku Lawan, ga zargin da aka yi ma, aka je aka kulle shi, aka wulaƙanta shi. Yanzu Tinubu ya fito ya karrama shi, ya mai da shi sabo, ya ce da abin da yake so a Najeriya yanzu yana da dama da maka. Kotuna sun shaida, dokar ƙasa ta haida. Ba kai sai zaka kallaci Faruku Lawan kai maka kalma waccan kalma ba, sai da karfan sai kare a kanka, kai ba ka soma ba ma. Misali zan baka. Amma shi wannan aka zo aka dinga bin sa a kar ana tallansa ba kwabo, kai zaka sai da gidanka ka tafi kai tallansa. Wannan ku kan yaci ma shi dinga bada kuɗaɗensa, ya zo yi muku wannan. Wanne za ka lata ka gode? Saboda kawai wannan yaran mu ne, ƙarya yare za mu zo muna yi. Ni kullum abin da nake ga ɗan Najeriya ya kiyaye cewa wannan al'amarin na siyasa da muka samu kanmu a ciki, siyasar mu addinin mu.
Muna da koyarwa mu da cikakkiyar koyarwa mu 'yan jihar Kano, siyasar mu addinin mu, musamman mu mutanen Malam Ibrahim Shekarau.
Har yanzu kuna na kan wannan?
Siyasar mu addini. To a yanzu in ba yanzu ni in na san zan zo wannan siyasar ko zan zo in wannan magana in taba addini na, me zan yi da ita? Ai ba zan yi ba. Ai wannan duk maganar da nake yi, ai abu ne da addini ya zo da shi. Karrama dan adam addini ne ya zo da shi. Kai belin dan adam addini ne ya zo da shi. Duk wani abu da za ka yi wa dan adam da zai ce alhamdulillah na gode, addini ne ya koya mana. Wulakanta dan adam addini ne ya hana. Kaskantar da dan adam addini ne ya hana. Rashin haƙuri ka tozarta dan adam addini ya hana. Kuma ita aka yi a baya, wannan kuma ya zo a matsayin sa ana cewa bai rabe ne, Yaraba yake so. To mu yanzu da aka yi mana wannan, bai rabe ya cire, bai rabe ya wanke. Mutanen Kano, ku shigo hayyacin mu, mu shigo hayyacin mu. Yanzu Kwankwasiya, idan Kwankwasiya suna siyasa, sun yarda siyasa suke yi, kuma sun yarda siyasa za su yi don ci gaba. Jinkirin su ma na shigowa jam'iyyar APC haramun ne.
Kamar ya haramun, Garba?
Jinkirin su ma ai Allah ya ce a gaggauta abubuwa. Wallahi yana daga cikin abin da Allah ya ce su su gaggauta su yi.
To amma na ba suna cikin gwamnoni guda biyu da na ji ka ce za su shigo jam'iyyar ta APC, ko ba sa ciki?
A akwai gwamnoni da za mu karɓa. Gwamnonin ai ba namu ba ne nan.
Gwamnan
Yanzu gwamnonin da suke shirin su shigo jam'iyyar APC, Malam Idris, a Najeriya akwai gwamnan Enugu, akwai gwamnan Bayelsa. Waɗannan gwamnonin ba namu ne na jam'iyyar APC ba, sun ci zaɓen su a wata jam'iyya. Ai sun fi Kwankwasiya power a jihohinsu, sun fi Kwankwasiya kima a jihohinsu. Su ba su da fargaban ma mutanensu, ba su kuma da farraku kamar yadda rikicin Kano yake yanzu. Su a jihohinsu ba wannan rikicin tsakaninsu da jam'iyyar adawa. Suna iya ma mallake jam'iyyar adawar, amma dan gyara siyasarsu da ɗore, sun san abin da suke. Duk gwamnonin nan gaba ɗayansu da 'yan majalisunsu suna nan, za mu karɓe su a jam'iyyar APC. Ai sun fi Kano siyasa, ba wai siyasa ta tarihi ba, siyasa ta nasara, domin su sun fi ƙarfin abokan adawarsu a can. To shi su Kwankwasiya sun fi ƙarfin mu yanzu na aka ɗaure musu gindi suke mulkin, suka ƙi taimakon gwamnatin tarayyar, haka za kuma ɗaure musu gindi su kuma yin mulkin?
Amma suna muku biyayya a Garba.
Biyawa suke bi?
Gwamnatin tarayya.
Ai ba wata biyayya tsakanin gwamnatin tarayya sai da ta karɓa kuɗi daga da gwamnatin Kano. Suna biyayya a turo musu grant, amma ba biyayyar aiki ko biyayyar wani abu ba. Gwamnonin nan fa, ka sani, gwamnan Kano, sanatocin nan sun fito sun faɗa irin su Kawu Sumaila ma ga alƙawarin da aka yi musu, ba da Garba Kora aka yi ba, kuma duniya ta sani, kuma ga hinan abin yana tafiya. Ai su kunya ma suka ji. Ni in kai min wannan alfarmar, ga su nan ba a cikin su, musamman jagoran su, ka fito jam'iyyarsa ka ci sanata yana ma gori, ka shigo jam'iyyarsa ka ci dan majalisa ka fashe yana ma gori. Shi fa gwamnatin aka tafi kwacewa su kutan, amma aka tausaya masa, aka ce abin gwamnatinsa gaba ɗaya ya karɓe, kuma ya ci gaba da abin da yake yanzu, har ya samu damar magana. Tun da aka fara hira a kotun farko aka ƙwace zaɓensa, bai ko magana ba sai da aka je kotun ƙarfi. Ka ji maganarsa sau ɗaya a Najeriya bai ko magana ba. Ka nemo min tarihin inda ya fito ya ce wani abu tak saboda tsoro.
Ya zo fa ya addu'a.
Hatta ma gwamnan kira ya ce ku je ku kwaci kanku. Su kawon nan ga nan suna faɗa. Tara su iya ce to duk yadda za ku kwaci kanku, ku je ku kwaci kanku. To ya san haka, sai da dama ta samu yanzu yake cika baki. Ana kaza na duk wannan maganar gaji na radio da bai sai ba. Kuma da mun ƙwace ya sai wata magana, sun yi wata magana. Amma wannan alfarmar da aka yi masa ya ce ta yi kaɗan. Jira yake sai an gaya ma abin da za a yi ma gobe. To kai kanka. Ko Tinubu shi ke raba, me yake raba, me yake da shi baka da shi, me ya samu baka da shi? Ai halacci a siyasa, idan muka zo muna gorin halacci a siyasa, to kamata ya yi mu zama mu ne yan halak, sannan sai mai wani gori a siyasa. Duk wanda suka bar Kwankwason nan da mutanen da ya gina a baya da na yanzu, yanzu ne muka gane cewa ma san zuciyarsa ne jamar wani abubuwa.
Ba laifinsu ba ne?
To ba ga shi an masa alfarmomi ba ya kasa sakawa. Idan su suna kalma muna musu magana, suna cewa muna gaya musu magana, ko sukan ce an ci amanar su, ko kuma an musu abin da bai dace ba. Amana nawa su suka ci?
Za tuntuɓa suke yanzu har yanzu.
Yanzu abin da aka yi wa Kwankwaso da Abba Gida Gida a tarayya, yandan Allah ba ya musu alfarma ba. Jam'iyyar nan fa ta Ganduje ce, jam'iyyar nan ta Gawuna ce, a ita suka yi takara, aka ce sun faɗi, aka tafi kotu. Kotu fa ta yi abin da za ta yi, kotun farko, kotu ta biyu, a garin nan muka dinga kaɗe kaɗe muna farin ciki ana murna. Su sun san an kai su kar wallahi. Aka ce ku tashi ku ne, kuma suka kasa saka, yanzu suna jira ma a gaya masa alƙawarin gobe. To me yana wani zai dinga wani gurin halacci? Ku irin abin da aka yi muku tun daga tarihin ku da ƙuruciyar ku da kuka taso a siyasa, iyayen gidanku tare kuka rabu da su kalau.
Da za ku ringa gaya wani magana? In an ce Ganduje nan ya ci amana, to ku yanzu nawa kuka ci? Ai abin da Ganduje kuka yi mar, yanzu an muku abin da ya fi wanda kuka yi mar na alfarma. To ku saka mana, Tinubu ne yake bin ku bashi. Ai muna nan muna ganin rashin kunya a Najeriya, muna kallon masu kada Tinubu, muna jira su kada Tinubu. Mu ba mu ne muka yi Tinubu, Allah ne ya yi Tinubu. Ba mu ne muka ce Tinubu dole ya mulki ba, Allah ne ya bashi mulki. In ya ga dama ya kuma bashi. Amma koyo Tinubu ya faɗi, mun san ba halinsa ne ya kada ba.
To amma ku ba ku yi siyasa ba, dole sai kun yi zabarin wasu, Garba.
A'a, ba wai zabari muke ba. Ni wannan abin da nake Kano nake wa. Ni ba na zabarin su dan su zo su, to me zan ba su? Me ne ba su da hi?
A wai ku ci Kanan kuke so ai ko?
To ba wai ma cin Kanan ba. Ita kanta Kanan idan ka haɗa kanta, kai ka auna arziki yayi. In kai nasara a kalamanka na haɗin kan mutane ne, ka yi nasara. Yanzu duk mai zagin Garba Kore, ba na bakin ciki da zagin da zai mun, domin kalamai na na haɗin kai ne. In na yi nasara, na yi nasara. In an haɗa kai, na yi nasara. In ma ba haɗa kai ba, masu sauraro kaɗai sun sai mun hida gurin Allah. Na nemi a haɗa kai, Allah ne bai ba. Kuma haɗin kan nan shi zai taimaka Kano. Yanzu duba wanda yake faruwa. Duk jihohin Najeriya aka hau duro da Kano ake misali. Abun kunya, a Kano an yi sarki biyu. Wannan tarihin ba taɓa yin sa a duniya ba. In na baya sun lalace, sun yi abin da yake ba shi da kyau, namu ya fi nasa muni, don su ba su raba Kano biyu ba, ba su yi sarki biyu ba. Masarautar Kano da daraja ta muka da ita, ba mu muka naɗa su ba, ba mu muka bata daraja ba, amma mun lalata da mata daraja. To wannan a nan arziki ne a nan? Yanzu in sun zo sun haɗin, mun zo mun ce abin da ya kamata, wanda zai sarkin nan kowa ya bashi sarkin sa mana. Akwai wani abin zafi a ciki? Zan zama sarki ne? Ko kusa zai sarki ne? Ganduje zai zama sarki ne? Ba siyasa suke ba, ba siyasa muke ba. Sarakuna mu daraja su, su yi darajar su, darajar mu ce, domin su ne suke da mutuncin da in wani abu ya ta kakare sai mu sa su a gaba mu ce to wannan ranar ku ce yau. Kamar malami ne, duk ɓarawo ma girman malami ke yi, saboda ya ɗaure magindi he ya sata sai da lafiya lau, bare mai gaskiya. Malantar nan da kake kallo, huruminta ba a shiga, girmama su ake. Yau su ma sun koma ana a kashe wani yau, a kashe wani gobe, da a Kano. To wannan shine girma da arziki. Ni a gurina suna da wani girma ne a gurina da iri na.
To amma Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, zabari kuke ko kuma cewa kuke ku zo a haɗe kai jam'iyyar APC?
Ai mu muna neman su su zo. Ni kadai ne ma nake neman su ai su zo. Duk APC Kano ni kadai nake neman su zo.
To ka fara gyara gidanka mana misali.
Gidana ai ya zan gyara shi?
Yanzu ka ji da aka ce Baffa Babba da
Kaga wannan matsala yana san da ita.
Dama tana ƙasa.
Eh, to ai shi sa ma nake so Kwankwaso in shigo ya maganin mu. Ai ban ɓoye shugabannin ba, a dakawa na gaya musu. To kai Garba kullun kana jawo masifa. Na ce masifar nan da nake jawawa gwara ita da ta wadda muke ciki. In dai Kwankwaso masifa ne, a gunku yake masifa. Na farko Kwankwaso dai ba zai zo ya ce wani yana ƙwace ma arzikinka ba. In ko zo muka yi arziki, daman da shi muka so mu. Duk mutanen nan da suke zagin Garba Kore yana cewa Kwankwaso ya dawo, sun fi ni arziki a gurin Kwankwaso, sun fi ni mutunci a gurin Kwankwaso, sun fi ni daraja a gurin Kwankwaso, sun fi ni matsayi a gurin Kwankwaso. Su ci suka yi suka ƙoshi, suka ga ya kamata su yadda abin da Bahaushe yake cewa an ci moriyar ganga. Su moriyar ganga suka ci, suke gaba da shi yanzu. Su ma da suke gaba da shi, Allah ba zai bar su ba. Shi ma da ya biye musu, Allah ba zai bar shi ba. Ni da nake wannan maganar ba na yi dan su, ba su za su yi min arziki ba. Amma dai ni ba zan daina ba, domin wai ba ne sai ce da ni wani yau na kore ka, sai dai ka kore ni ga jam'iyya. Ita ma in ka kore ni sai in tafi wadda kuma zan maganin ka, zan iya.
Za ka yi
Na dame ka a nan, kora nan tafi inda zan ƙara damun ka. To huta za ka yi da ni? Ba iyakacin ka kotu ba, mu ta yawon shari'a. Ai ina da abin da zan faɗa akan kowa. Duk abin da ka sani mai ciwo zan faɗa, ka ji ciwo ka yadda za ka yi da ni. Menene abin zafi? Kuma zan ma ba, ba wanda zan wa kasafi. To ni da nake cewa a haɗin nan, ni ai ina kallon ƴaƴana da jikokina nan gaba suna nan suna jiran nasu arzikin. In ni na yana wahin lalata nasu, kamar yadda su suka zo suka yi nasu arzikin suka lalata wanda suka tarar. Masarautar Kano ita ce arzikin Kano ai. Yanzu ba su lalata ta ba. Yanzu duk wanda kai gori a ciki zai iya kare kansa. Ni na isa musu gori, ni na isa in ce ba su da kirki, na fi su kirki, domin ni ba taɓa lalata masarauta ba. Ko nan na ga mai unguwa sai na girmama shi. Me zai mun? Ina ruwansa da ni? Siyasa nake, shi ba siyasa yake ba. Akwai inda zai mun rana, in ba na nan sai ya raba da yayana, sai ya ce ku zauna lafiya, yayi mun rana. Duk wannan hayaniyar da kake kallo son zuciya ne irin na shugabanni. Amma har gobe ina bai Kwankwaso shawara da mutanen sa, wallahi siyasar su APC kuma duk su yi su gama. In ma sun rena mu, mu suna kallon ba mutane ba ne. Allah ne ya halicce su, Allah ne ya halicce mu. Ba Allah su ne fa namu ƙarfi ba, ba Allah mu ne fa nasu ragwanta ba. Su sun san abin da Garba Kore yake nufi. Saboda ka wayewa ta addini shine kawai ka ji tsoron Allah, ka ba Allah, ka so annabi Muhammadu. In dai da wannan wayewar, to mu muna a gun mutum yana da girma a gurin mu. Amma kun zo kuna ta wani abu, kuma kun zaune kuna jira a gaya muku ma abin da za a baku ku dawo. To ku biya bashin da mana.
Amma Garba Kore, ku fara ɗora wancan mizanin, wasu sun ce jam'iyyar ku ta APC a maimaita tikitin da aka yi 2023.
Duk yadda aka yi, Garba Kore zai takara ne. Ina so da a zauna lafiya ne. Duk yadda aka yi ina so a yi. Amma ka sani, a Kano so nake Barau ya zama gwamna.
Shine burinka?
Shine burina. Duk wanda zai zama gwamna in ba Barau ba, ni burina bai cika ba. Su shaida. Ai da na yi tallan su. Yanzu a duniya ba ni da matsala da Murtala, ban da matsala da Gawuna, ban da matsala da dukkansu. Ko da aka ce Baffa ya fito ya tallata ɗan takararsa, haka ya kamata yi.
Baffa Babba daidai ne.
Eh, Haka ya kamata yi. To ni ko na faɗa na ra'ayin shi, ba zai faɗa ba.
Ana ganin ai su masu ruwa da tsaki ne, Garba Kore.
Ruwa da tsaki fina ruwa da tsaki aka yi. Ai ruwa da tsaki shine ka suka sha a tsari. Allah ce ina sha a tsarin nan. Ko yana sai gidajen garin nan kam zan yi arziki a ciki. Me ruwa da tsakin ne? Ya wuce kullun ta Allah na saka da abin da aka saka mini. Kullun tallan Tinubu nake da APC kai mun rana. To me ya kai wa Baffa da ya wuce wannan ranar da aka yi Baffa? Ai an mun ita. Ko da kwabo aka na samu ya samu miliyan 1000, ai an mun wannan ranar ne ma. Iyatawa iyata za a yi mun, ba za a yi mun iyata kowa ba, ya mun ta kowa ba. Baffa ba zai samu abin da Minista ya samu ba, Baffa ba zai samu abin da Tinubu ya samu ba, Garba Kore ba zai samu ba. Iya samun sa, iya nasa, iya nawa, iya nawa. Haka ni ma hayan bai wani, shi ma haka sai bai wani. Amma ka sani, ya tallata dan takararsa, babu inda ya zalunci kowa. Ya ce Gawuna yake yayi daidai, ni kuma Barau nake nayi daidai. Ni na fara. Idan wani zai ce yana yin wani a ga haushinsa, a ji haushinsa, ai ni za a ji haushi, domin ni na fara gaya mutanen Kano Barau nake yi. Ina daga cikin wannan na dage na ce sai Barau.
Amma hakan zai haifi ɗa mai ido, Garba Kore?
To in ya haifi ɗa ko mara ido, ina halitta ne ko kana yi? Ko ku su suna halitta ne? In an haifi ɗa mara ido, haka Allah ya ga dama ya haifi abinsa.
Wai Ganduje Ba ya tsawatar, baba Ganduje.
Ya halarci abin. To ice mu bari shi bai da nasa wanda yake so.
Yana
A Najeriya fa ita yace sai Tinubu, a Kano yace sai Gawuna. Dukansa aka shi da ya faɗi waɗannan. To da a cikin biyu faɗa, Allah yi ɗaya ya hana ɗaya. Ni kuma da bana ni ma na faɗe su duk biyun, Allah yi ɗaya ya hana ɗaya. Ai abin da Ganduje yake, shi Garba Kore yake yi. Amma ya halatta Ganduje ya fidda ɗan takara, in fidda nawa. Ya halatta wannan, ba ƙiyayya bace, ba kuma rashin kunya bace. Na fahimci Barau, ina siyasar Barau, ina son Barau ya zama gwamna, dan na tabbatar Barau ya zama gwamna ya fi wanda ba na so ya zama. Ba da ra'ayinsa. Saboda haka ai wani ma ya min waya, ai kaji Garba, kaga yanzu shi Baffa Babba ya fito yana wannan, wane ne ma akwai wani wane ne shi ma ya fito yana wannan. Na ce ni ai ni suka taya, ai suka taimake ni ma a siyasa ta ni. Ai da ni kadai nake cewa sai Barau, su ma yanzu sun ce da a zuciyarsu take. To yanzu sun fito sun bayyana sun ce sai wani. Daman da shi a zuciyarsu sai eh Zaura yawan eh Zaura ma ni ne ba takarar gwamna zan yi ba. Eh Zaura ma abin da aka yi mar a Kano, akwai wanda aka yi ma wulakanci ma irin eh Zaura a Kano? Kaga da AA Zaura da Murtala da Audu Gwarzo a siyasar Kano ba wanda aka wulaƙanta irinsu yanzu.
Jam'iyyar ku ta wulaƙanta?
Ba wanda jam'iyyar APC ta wulaƙanta irin waɗannan. Murtala kowaye kai a jihar Kano a APC, Murtala yana bin ka bashi. Ina fatan ka gane. Takarar ma da aka tsaye da su su biyu, Murtala ne dan takara. Ai Murtala aka yi.
Haka aka to.
Haka aka yi ma, shi aka yi, shi ne yake campaign.
A ƙuri'un da kuka samu ba
Ko duk ƙuri'a ma Murtala ne ya kawo ta.
Ba dan Gawuna aka zaɓa ba?
A ni na gaya maka, Gawuna bai kai Murtala ƙuri'a ba, ko kaso 1 bisa 10 bai kai ba. An so Gawuna, an zaɓi Gawuna, amma an fi yin APC dan Murtala, an fi zaɓen ƙuri'arsu dan Murtala. Murtala ne ya buɗe ƙofarsa, Murtala ne ya fito da kuɗinsa, Murtala ne ya je gidan kowa. Ko ba ka son sa ya ka faɗi wannan. Amma Gawuna ɗan takara ne, ɗan gatar takara. To shi Gawuna a kalamansa ma ai bai kamata ma sake sauraron sa ba.
Kamar ya, Garba?
Yawwa Malam Idris, Gawuna ne aka ce takara. Aka yi abin da aka yi, aka tara mutane ana irin abin nan da kuke kira debate.
Muhawara.
Muhawara. Ice idan ba alkhairi bane shi a Kano. Kana ba ya halatta yi wannan maganar, amma ba a taro ba. Saboda kafa hujja ne wannan.
Magana ce ta
Kana wannan zance ne na kai da Allah, kai da shi. Wannan ku a taro kaman ba na son fasara maka, amma su masu sauraro sun gane abin da Garba yake nufi. Me ma sa zaka faɗi wannan? Idan ba alkhairi bane kada Allah ya bani. Ga wani fa ya faɗi wannan.
Ba tawakkali bane, Garba Kore?
Kuma na rantsi da girman Allah, gwamna ba alkhairi bane a gun wanda ya zama gwamna. Duk duniyar nan ka sa program ɗin nan ka faɗa. Gwamna ba alkhairi bane a gun wanda ya zama gwamna. Dan duk gwamnan duniya in dai irin na Najeriya ne, wahalar da zai fuskanta ranar lahira A gwamnatinsa ya fi alkhairin da zai fuskanta in ba sa'a yayi ba.
Yasa Allah bai bashi ba.
Allah ba zai bashi ba. Ina wani alkhairi yake a gun gwamna Gawuna yanzu? Abin da yake yana gwamna zai iya na addini ba? Wani ba zai iya ba. Alƙawarin da yake kansa yana gwamna zai iya cika? Yanzu ko ba abin sa bahin alƙawari ya faɗi. Garba Kore baya jiran a masa wani abu. Garba Kore baya jiran a bai sakamakon sa. Mutumin Kano baya jiran. Yau in masifa ta faɗa Kano, ba za a ce Allah ba zai ce ku kamo min Gawuna ba. Abba gida gida za a kamo. Ka gane wannan ko baka gane ba? Me ka faɗi wannan, kai ya ka san kuma abin nan, kai ka san a zaman zamanin da ake ciki, gwamna ba dalle ne ya zama maka alkhairi ba, lalle ne ya zama alkhairi a tare da kai ba a cikin rauni irin naka na ɗan adam. Dan musulmi ya gane abin da Garba Kore yake nufi. To kace in ba alkhairi ba ne kai, ina ko zai baka? Allah ne ya sa addu'arsa ai. Aka tafi kotu, aka ce an ci da ƙara, alƙalai suka ce a yadda muka ji lauyoyi suna faɗa ba, ba zancen Garba Kore ba.
Fasarar lauyoyi.
Yawa, suka ce ina mai ƙara? Ya ce ba zai ƙara ba, ya bar wa Allah. To kama sa hannu mun yi ƙara, ya ce ba zai sa ba. Haka muka ji daga wani guri misali. To ko da ba hakan ba ne, ai a kotu ba mu ga Gawuna ya dage ba.
A kamar ya bai dage.
Ya to a taba zuwa kotu? Kaga ita shari'a lokacin da aka yi ta, mutum biyar ne suka dage a Najeriya, a jihar Kano. Ganduje shi ne gaba gaba, ko ba haka ba ne? To yau an samu kai, shi ya fara kyamar kujera, ya nuna ma ba shi ba ita in ba alkhairi ba ne. To me yasa zaka sake wahala kanka baka tafi tallansa? Ai na yi program da dama a baya na faɗi wannan, nace ni lokacin da yi wannan magana, ni ba zan yarda ai wannan magana ba. Da zai shawara da ni ce kar kai wannan magana, ba ruwanka wannan, kai da Allah ne, ka je tsoro ka faɗa. Amma ka ce wai da jama'a in kai ba alkhairi ba ne a Kano, to ai kaga ashe tunda wannan kalmar Allah yayi wa ba a yi wa Allah wasa, mu a gurinmu alkhairi ne faduwarsa.
Allah ne ya karɓa addu'arsa.
Allah ne ya karɓa addu'arsa.
Kai ƙara fitowa
To dan me zan damu yanzu sake tafiya tallansa yanzu ta da kai na tsi? Ai da za a ce Murtala ne dan takarar gwamna, yan ce Barau mai haƙura. Wallahi al'azim in ce Barau taimaka Murtala ya zama gwamnan, kai ka haƙura. Amma in dai Murtala ne a deputy a can gidan, ga wani ne gwamna, zan yi APC kuma zan zaɓa. Amma dan ba yadda zan yi, dan na san an gina ƙarya. Dan Murtala ya fi Gawuna dacewa ya zama gwamna, dacewa ta komai har ta addini, Murtala ya fi Gawuna. Ka ce Garba Kore ne, to ba murya ta bace ma, waya ma bai san Garba Kore ba.
Amma gogewa fa misali, Alhaji Garba.
Ba wata gogewa da Gawuna ya fi Murtala. Murtala ya fi Gawuna gogewa. Kaga muna da irin su Gawunan nan fa a APP, ba ita muka faro ba ne. Yanzu ka kallaci ta kai, ba dan yanzu rogo da isanyi ba, ka kallaci ta kai da rogo ka ce za ka yi musu alfarma. Su da suke ganin ma an zaɓe su, su aka yi wa alfarma. Su yan APC da ne wannan magana sun gane haka, yan APP ta mu ta asali sun gane maganar. Ka ɗauki ta kai da Gawuna, ka haɗa da Gawuna da ta kai da rogo, ka ce kana son waɗannan, za ka zo musu da wani zance, ka ba su yawara, ka ce dole sai kun yi kaza su yi. Kai ka isa? Kai za ka gaya waɗannan addini?
Ba sa ɗauka shawara.
To su mutanen da suke ganin alfarma za su yi wa Kano ba, an zaɓi waliyai sun zama gwamnoni. Malam Zalo, Allah sarki, ta kai, kai haƙuri, ta kai masu kanka nake ba dan uwana. Amma dai in ka duba aqidar su, Malam Idris, su wanda muka yi siyasa da su sun san abin da Garba Kore ke nufi. Haka Gawuna yana ciki ba, haka yake jin kansa yanzu kafin yayi wannan kasin barkalauki.
Kafin ya yi ta.
Ba ruwansa da wannan. Ɗan uwanmu ne, abokin cin wuyanmu ne, mu ci kazanmu, mu ci tuwonmu, raziki a cikin mu. Amma haka kullum aka waye gari ya zo ya ɗirka wata kasin ba wani das ya shiga gari, kullum rasa ɓaci. To Kaulaha zaka koma?
To ai ca
Zai kace wani shan Ibrahim Kaulaha. To ai kaga ko a baya ma har da wani fasa irin na Kaulaha ya fito da su ɗin nan hakan nan. Wali ne kai kawai daga siyasa.
Saban siyasa ku ne fa na siyasa ku, addinin ku.
Kada na ruwa da wannan Mu mun yadda mu mutu a talakawa, me abin zafi a ciki? Sai mun zo mun zama gwamna. Kaga duk wata ƙarya ka rabu da ita, ka daina zancen banza. A san ka inda aka san ka, Garba Kore a san yadda aka san. Ni kullum ma gahin gemu na yana kankare shi, kankare in ne kwana 3 ban yi aske ma bana jin daɗi. Wallahi tallahi ba wanda zan wa barazana a Kano. In ka san da ka san da Allah da manzon Allah na iya wadda na iya ba sai to dan fara zan yi. Sai ka ce kana zaune lafiya, Malam Ganduje bai farin gahi ba, bai gemu ba, kai ka zo ka ga ya Ganduje addini Khadimul Islam a tun ana haka kare. To ya zami namu ne, har yau muna son Gawuna, namu ne, abokinmu ne. Amma dai ƙarya ba ruwanmu da ita, ba wanda zai zare mana ido. Wallahi Murtala ya fi Gawuna. Kuma kaga Murtala ya mai faɗa da shi yau, yau ya mai faɗa da Murtala mai kaca kaca, ni da shi ba ne sani. Gobe kuma ya yafe mun.
To Gawuna ne zai yafe maka in kuka faɗa?
Ba shi da yafiya siyasa?
To na sani, ka je ka gwada mana.
Ba kun yi zan siyasa da shi ba, Garba Kore.
An ya zarge ka ma shi ba kai ba shi. Amma Murtala duk laifin ka zai yafe ma. Mu ko mai afuwa muke so. Wallahi azimu, duk laifin ka kai wa Murtala, duk duniya kai wa Murtala laifin, ya ganka sai ya yafe maka. Haka Ganduje yake. To in kai wa ta kai laifi, kai wa Rogo laifi, na rantse da girman Allah sun cire ka a cikin lissafi a duniya. Ga sanan suna ji na ai. To yanzu ga wani haka shi ma yanzu haka ya ɗauka. Haka kurum ka zo ka dora kanka gashi kana yawo, kai ba tinkiya ba. To ni idan dabara ce za ta sa mutum ya zama gwamna, to ga wani ya dage ya zama gwamna. Amma ni na tabbatar maka Allah ne ya kada Gawuna saboda kalaman Allah, kuma mu tun farko ba mu hire cin zaɓe ba.
Ku APC.
Ba wanda ya hire cin zaɓe a cikin Sai Murtala.
To amma an ce Baba Ganduje, an ce shi yawa tafiyar siyasar ai gadar zare.
To ai wannan zance na yi shi, na kuma yi.
Yawwa ai.
Na kuma yi, faifan yana nan, ka dinga sawa kana ji dan ka kafa hujja. So kake da shi sabo?
A'a, to ai.
Ai na riga na faɗa gaskiya da zan faɗa. Bata lokacin ka kake wannan. Su sun san Garba ai. Me abin zafi a ciki? Amma na gaya maka a yau ba sai gobe, Murtala ne i takara, Murtala ne i campaign, Murtala ne ya fito da kuɗinsa, Murtala ne ya kira mutane ya mutum da su, ya roƙe su su zaɓi APC.
To yanzu kana so ya ƙara fitowa takarar gwamna shi?
Da shi ne sai haƙura da Barau. Shi Baran yanzu yana jina. Da Murtala ne dan takarar gwamna, zan ce to ranka dai Murtala ya fi ka kirki. Ehe. Gun da ya fi ka kirki kuwa zan gaya masa a ɗaka ni da shi. Domin Murtala a tsakaninsu da al'ummar jihar Kano 'yan siyasa abokinsu ne kowa ya kai. Kaga na farko, duk tsohon da ya je gidan Murtala ya Murtala sallame shi, ya girmama shi. Duk talakan da ya je gidan Murtala, zaka je gidan Murtala kana buge, ya baka kuɗi ce a kai ka gida, amma in Kano zai ce da Allah wani ka daina wannan abu. In kana neman ɗan siyasa a jihar Kano, to Murtala ɗan siyasa ne. Amma yana da laifi, yana da laifukansa da ni sani kuma na faɗa. Ni ma yana min laifi, yana ɓata min, na ɓata masa. Yau zai ɓata min, ni yana faɗa ma sai dariya, na san gobe ba komai tsakana da shi. Kuma duk abin da ka je ka gaya Murtala a kaina, ka je ka faɗa yana ji, ya san Garba.
To amma Garba Kore, wannan tawagar da suka ja dinga suka ce sai Gawuna Garo, Barau ya gansu kuma ya san me yake faruwa.
Ai saboda Barau ɗin ma sai su yi ba duniya ake kai.
Shi suke so.
Bari in gaya ma malam, kai ba kai, ina jin yaro yaro ne kai. To wai wanka ba wani motsin ba kai wani motsin ba ya za a san da kai. Kaga ko mai yankan farce yana tafiya yake ne. Ai kalkal kalkal yake. To in bai kalkala karfan nan ba, kai kana neman yankan farce, ai ka kira shi yanke maka?
Ba ka ji shi.
To siyasa mu haka take. Ka daina jin haushin kowa. Yanzu in Barau ya ga dama, wannan wutar yau zai kashe ta.
In ya ga dama.
Wallahi ba za a yi sati biyu ba.
Yana da abin kashe ta?
Mus shi yake da ruwan kashe ta. Barau da ka gani, in ya ga dama Kano yau sai ya warware matsalar Kano. Wallahi azimu, wai kai Malam Idris, zancen Garba Kore sabo ne a wurinka? Yanzu idan Barau fa yau ya ga dama, yau tare su to da Tinubu, ko Tinubu baya so. Barau aminin wannan mata ta Tinubu ne, Remi take ko?
Remi.
Madan Remi.
Uwar gida.
Barau fa aminin ta ne. Ba fa aminci na ya za a yi ka taimake ni ya za a taimake ka ba. Aminci na business, aminci na siyasa. Sun yi sanata tare tun suna neman gwamnati. Barau ya taimake ta. Ta kai ta kai yanzu ita take iya taimakon Barau. Idan Barau ya ce da ita yau a kaza za a yi wa Murtala, wallahi sai an yi.
A nan take.
Wallahi tallahi sai an yi. Su ƙari jin haushin su, ba zan daina faɗa mutane ba. In Barau ya ce a mai da Audu Gwarzo guri kaza, wallahi sai an yi. In Barau ya ce AA Zaura ya zama kaza, yau sai an yi. To yaƙi yau in ya ce ya fi Ganduje sau 10 a gun Tinubu.
A yanzu haka.
So 10, ka san ninki 10? To wallahi azimu Barau ya fi Ganduje ninki 10 a wurin Tinubu. Duk abin da Barau ke so a jihar Kano, Tinubu sai yayi.
To amma tsoron fuka-fukan sai yake kashe
A'a, ni ban sani ba. Ni dai na ce yayi. To dan Allah yanzu in ya ce da Audu Gwarzo koma kaza, Murtala zama kaza, dan Allah yayi Zaura zama kaza, to wani gida kuma za ku yi?
Amma za su yafe wa Barau din misali?
Haba Malam Idris, haba Malam Idris.
Garba Kore.
To yanzu wannan tambayar da kai, me amfanin ta? Ai Bahaushe ya ce ana barin halakko dan kunya.
To haka ne.
Ai saboda Barau suke wannan takarkar, saboda Barau suke wannan hada hada, saboda Barau suke hada kawunan su, saboda Barau suke gurub, saboda Barau, duk saboda Barau ne. Mun tanadi kaza, sai mun yi kaza, ba wanda zai isa ya ce kaza, da Barau ake. Ka ce ni na gaya maka da hiski.
Shi kadai.
Ko taro suka je aka, mu ba za mu yarda da wata siyasar Abuja ba, mu ba za mu yarda da siyasar karɓa karɓan baki ba.
Wallahi da Barau ake. Kuma shi wato yana da wani abu shi ma nasa. Ka iya kiransa tofidi, ka iya kiransa dogaro in kana zance da shi. In ka matsa, ka matsa, ka matsa, ka matsa. Dan ni na matsa, na matsa. Mun yi da Barau akan mutanen nan ya fi so 10 daga ni sai Allah daka. Wai kai Barau, wai kana, wai me yasa to ba za ka yi kaza ba? In ya kawo min hujjarsa sai in koma ga Allah. Ya dogara.
Yana da hujja kuma?
Ba karama ba. Ba karama ba. Amma dai ni da aburi na da ni da iri na, ai mu je Kano shiru. Yanzu kaga zaɓen nan kwata zabi.
Wani zaɓe?
Na Kano.
Kamar ya kwata zaɓe.
Ai zaɓe ai Kwankwaso ya fi mu jama'a yau. In mun zo zaɓe kwata zabi.
Kun san ba ku ci ba kenan.
Ba za mu ci ba, amma za mu kwata.
To amma kar ku karya doka, Garba Kore.
Ai za mu karya ta kuwa. Yo doka a Najeriya ka ga in ka samu gatan karya ta karya baka kai tafiya ka.
To a wannan gabar dama.
Ai in baka da gata ne in ka karya sai a karya ka.
Wannan gaba, Garba Kore.
Eh.
Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ma da aka naɗa yanzu.
Eh.
An ce da mun kun kawo shi ne saboda ƙarfa ƙarfa, la'akari da cewar ya tsaya a cikin lauyoyinku na.
To ni dai ba ni da shaida akan haka, amma zan yarda haka ne. Amma ni ba ni da shaida. Amma gaskiya akwai alama.
Ba cinya ba ba.
Yawwa, amma ba ni da shaida. Kai ka ce ka ji aka, ai kai cewa kai ma ka ji ko?
Ana tare.
To ni ma na yarda.
ADC kama ta yi magana.
Ni na yarda ta yi magana, kuma wallahi sai an ƙwace zaɓen su ko sun ci.
Garba Kore.
Wallahi ba za mu bar su ba. Kai kana ɓata lokacin ka.
Tsorata 'yan ƙasa.
To ni ba tsoratarwa nake ba, ni hannunka mai sanda nake yi. Ni na san abin da muka tanada. Kaga irin wannan zancen shi ke taimaka mu ne. Domin shi idan aka rufe ƙofa da kai ko ka fahimci me ake so a yi. Ai dan Kwankwasiya in yana da halacci. Na fi shekara ina bashi labarin nan tunda aka karɓi gwamnatinsa. Ga fa abubuwan da ake kulla, hatta cire Ganduje na farfada. Ganduje fa an tashi tsaye sai an maka kaza. To dan Allah wanne ba a yi ba wanne ne? Ai wanne ba a yi ba yanzu a Kano kaɗan ne. Masarautar nan yanzu dan Allah in kotu ce za ta yi, me kotun take yi? Dan Allah na tambaye ka. Dan Allah malai dare mutanen Kano raina musu hankali yanzu faɗa musu cewa kotu ake jira. Su ba su da hankali mutanen Kano. Ai gwara man faɗi gaskiyar direct. Ta fi lada, kuma ɗan adam ma ya fi yarda da kai, domin ita gaskiya direct take zuwa zuciya. Rikicin sarauta ba kotu ce ba, gwamnati ce Ta ƙasa ita ce ta riƙe komai, ta haɗa komai.
ta ƙasa.
Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba.
Yanzu sauƙin su da kawai su da cikin ku.
Shi kenan.
Ba za ku kwata ba
su fa kagan sun yi ko cikin mu riba tara za su ci, mu kuma ɗaya za mu samu.
Wace ce ɗaya ta ku?
Yawwa, to bari ka ji. In suka yi ko cikin mu suna da nasara tara, mu kuma ɗaya tak za mu tsire da ita. Ka san ɗayar?
A'a.
Shine mai haƙuri. In muka yi haƙuri mun tsira. In muka yi haƙuri muka zauna da su, to mun yi nasara. Ita ce kaɗai in muka yi za mu yi. To in muka yi wannan haƙurin kuma, to ba mu san iya nasarar da za mu yi a ciki ba.
Garba Kore, su kuwa da zamiyan nan tana da yawa.
Amma wallahi duk wanda yake zargin Tinubu a Najeriya sai Allah saka masa. Mu siyasar Najeriya, Allah shaida ne, ta fita da ana mutunta arewa. Nezo ɗin nan kawai da Barau ya kawo Kano, da mutanen Kano sun san girman matsayin shugaban ƙasa. Ƙasa ce guda ba, kamar Najeriya ce sabuwa aka yi mana Kano. Komai fa budget ɗin da za a kawo Kano akan Kano kawai, in dai ba za a cinye ba a shekara ɗaya, wallahi a shekara ɗayan aka ce za a kashe abin da za a ba na wannan gurin, wannan ma'aikatar, to a Kano sai ka rasa kwazazzabai kamar kana Madina. Komai sai an gyara ya jihar Kano. To amma yau muna ji muna gani, gashi nan.
Lokaci.
Saboda haka idan waɗannan mutane suna ta taro, wannan yana sai Gawuna, ba Gawunan yake so ba, akwai mai hara. Wannan yana sai Murtala, a'a, akwai mai hara. Wannan yana, amma in gaskiya za a yi, a zo a yi gaskiya, to a haƙura, mai dama a bashi dama ya abin da ya kamata. Wannan faɗa kuma a ƙara da shi. Kuma duk wanda yake zargin ka hana shi abinci ko ya samu ka ƙwace baka bahi wani ba, in ya gaba da kai yayi daidai. In yayi gaba da kai yayi daidai. Ka gane abin da nake nufi? Akwai mutane a cikin tafiyar nan wadda gaskiyar lamari abin da aka yi musu ba kyauta ba. Idan sun yi gaba sun yi daidai, ni ba zan zalunce su ba, domin su aka raba.
Ma ɗora mako mai zuwa.
Saboda haka Malam Idris, ita wannan siyasa tamu ta jihar Kano siyasa ce da za mu ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duba abin da yake faruwa, duba abin da yake faruwa ga mutanen Kano da son Ado Bayero zuciyarsu. Mutanen Kano ba abin da suke so irin Ado Bayero, kuma dole mu so Ado Bayero. Ado Bayero ya mulki ya gama, ba a tozarta mu ba, ba a tozarta iyayenmu ba, ba a raina mu ba, ba a wulaƙanta mu ba. Idan abu ya taso shi zai yi. Sarki Ado fa, Allah ya ji kansa, daga Ladiman Kano da Jana Hashim, Malam Idris ka shaida, Daga duk ƙauyen da kake kaje gidansu ka nemi alfarma, za su ce a rubuta takarda a tura kan da kake so. Ma'aikatu, kamfanonuwa. Allah ya ji kan Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ka saka musu da alkhairi. Ado Bayero bai taɓa raina ka ba. In ka gayyace shi kai masallaci a hayin kogi a cikin jeji, gida ɗaya tak, Ado Bayero zai ja ta tawaga ya je ya wuna a can, a buɗe masallaci, a yi ibada, a sauke Alƙur'ani, sannan a dawo Kano. Wannan mutumin ka ce kana so ka wulaƙanta bayansa? In ban da ganganci ma irin na Sunusu Lami da Sunusu, kai ka ja da Aminu Ado.
To shikenan, Garba Kogi.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ma sauraro.